الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi masu girma, tun daga kan malamanmu shugabanni a wannan wuri da sauran ‘yan uwana almajirai ɗalibai, ina miƙa mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ce ta Juma'a, kuma 1 ga watan babban sallah, watan Zulhijja. Haka dai lissafin da ni yake hannuna, tunda Saudiya 1 ga wata, kuma na so na karanta cewa fadar sarkin musulmi ma ta tafi akan 1 ga watan ne. Haka muke son haka a ci gaba da samun daidaito ba tare da an sami akasin haka ba. To mun gode wa Allah kan haka da sauran ni'imomi da ba za su lasaftu ba. To 1 kamar yadda na ce ga watan 12, 1440 daidai bayan hijira, kuma cikin baka 2 ga watan 8, Agusta 2019 a kalandar Bature. To ‘yan uwa masu girma, wannan muhadara kamar da kuka ji aka sanar na da taken raƙumin Sahara ko raƙumin hamada. Kafin haka, Ibn Taymiyya, Allah ya rahamshe shi, wanda aka haifa a 661, ya rasu a 728, da aka ce shi ne wani, sai ce: "La, ana lastu bi shay'in, wala li shay, wala minni shay." Ni ba kowa ba ne, babu komai daga gare ni, ba ni da makomai din. Su kenan suka faɗi haka, ballantana mu kuma ƙananan alhaki. Bal kafin shi ma, Sayyidina Abubakar da aka yabe shi mai ce? Ya ce: "Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun wa qini sharra ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun." Wa huwa man huwa. Ce Ubangiji ka sanya na zamanto sama da tsammanin da mutane ke min, ka kuma kare ni daga sharrin abin da ba su sani ba na mugun halina, kuma kar ka kama da abin da suke faɗi. Wannan ina faɗinsa ne a muƙaddima a wurare da yawa don karantar da mu gaba ɗaya ƙa'idar tawazu da ƙasƙantar da kai ga Ubangiji a matsayin hanyar tawassuli zuwa gare shi. Li'anna tawassul huwa tawassul. Tawassuli bisin huwa tawassul bisad. Idza tawassalta qad tawassalta ila Allah. So at-tawassul huwa tawassul. Hadhihi sin wa hadhihi sad. Yani raƙumin hamada. Kamar yaya? In kuka kalli sunan, tarkibi ne idafi. Unwanin muhadara ɗin tarkibi ne, wato na riɓanye, idafi. Don ka ce raƙumin, sai ka ce hamada. Kenan raƙumi ne aka raɓa shi da wani wuri sunan shi Sahara. Kenan Sahara ita ce wadda aka jingina mata wata halitta sunanta raƙumi. Shi raƙumin kuma shine jinginanne, Sahara kuma abar jingina mata. Kenan udifa raƙumi ila hamada, fa hamada mudafun ilai wa raƙumi wal mudaf. To wannan kuma abu ne muhimmi, ko ta'arifi malamai ke bayarwa, sukan ba da at-ta'arifu tarkibi da at-ta'arifu laqabi. Misali, idan ka ce usulul fiqh, misali, sukan ce idan ka ce usulul fiqh, za ka iya fassara wannan jawabi ta fuska biyu. Farko, ka kalli ɓarayin guda biyu, ka fassara menene usul, ka fassara fiqhu. Wannan suna kiransa at-ta'rifu tarkibi al-idafi. Ka ce usul jam'i ne na asal, kuma wal aslu ma yubna alaihi ghairuhu. Misali, fiqhu kuma shine al-faham. A shari'a kuma ma'rifatul ahkam ash-shar'iyyah al-amaliyya bil tafsiliyya.
To wannan misali nake bayarwa. Amma kuma sai a ce amma ta'arifi laƙabi wani ilimi ne wanda ke bincike kan kaza kaza. To haka idan ka ce wato raƙumin hamada, sai ka ce raƙumi hamada ko sahara, sannan kuma me kake nufi da shi? To wannan uslubin nake so na ɗauko. Farko tukun, raƙumi. Waye cikin bai san raƙumi ba? Wane ne cikinmu bai san raƙumi ba? Allah ya ishara zuwa ga wannan halitta a sura mai lamba 88, aya mai lamba 17. Misali, ya ce afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, nuqta. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Mutane ba sa kallo ne, ba sa yin dubiya izuwa ga raƙumi, kaifa, yanda aka halicci raƙumi, su kalla mana. To tunda Allah ta'ala ya kira zuwa ga a dubi raƙumi, to akwai aya game da raƙumi. Akwai aya: wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun, a cikin sura mai lamba 51, aya 48 da 9. Kenan Allah ta'ala yana cewa afala yanzuruna ila libili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. Daidai mahallin shahid, ila al-ibil. Su kalli raƙumi yadda aka halice shi. Raƙumi dabba ne mai kafa huɗu, yana da abin mamaki. Daga cikin abin da ya shahara da shi, raƙumi yana da ƙwafa, yana da haƙo, yana da kuma riƙo. Yakan gane wanda ya uzura mai, in ya samu dama kuma yakan ɗauki fansa a kan shi da iya damar da Allah ta'ala ya bashi. Yana da wani hali mai ban tsoro, mai ban sha'awa kuma a lokaci guda. Wata ran abbatuwa a Makka, mun je irin sayan dabban nan ta hadaya, sai na ga za a soke raƙumi. Na ce bari in je in ga da abin ke kasancewa. Kusan yana kuka ne kamar mutum. Ya Allah! Raƙumi yakan kasance kamar iri biyu a iya saninmu: akwai bukhtu, akwai irabu. Bukhtu shine mai tozo biyu, yawanci ba mu da shi a nan ƙasar a sani na, amma fi duwal arabiyya, musamman a duwal khalijiyya, za a gan shi tozonsa biyu ne. Mu wanda muke da shi ana kiransa irabu, yawanci tozonsa ɗaya ne. Yana da matarsa ana kiranta taguwa. Shi kuma namijin Bahaushe ya naɗa masa suna amale. A taƙaice raƙumi kenan ba ɗan ƙwai ba ne, ɗan haihuwa ne. Kuma a iya sanin da raƙumi yana cin ciyawa ko baya ci? Yana cin haki. Ban sani ko yana cin ƙashi ba, ana la a'lamu zalik. Kenan inda yana cin ciyawa ne, ka kai shi ajin da masana ke kira herbivorous. In ko yana cin nama da ƙashi, ka kai shi ajin malaman ilimin botany da kuma sanin dabbobi, wato carnivorous. Wannan kenan game da raƙumi tare da mun san shi. To amma sai ka ce raƙumin hamada. Wani harafi ne ya ƙulla alaƙa tsakaninsa da hamada a cikin wannan tarkibul hausawi? N. Raƙumin, wannan N tana nuna maka alaƙa ne tsakanin raƙumi da ɗan da za ka ce raƙumi hamada, Bahaushe ba zai fahimce ka ba in dai Hausa ce. Amma in kana son ka nuna dangantuwa zuwa ga hamada ne, dole ka sa N. Raƙumin, inda za ka ce littafin Bala, inda za ka ce littafi Bala, wannan gwaranci ne inda kana nufin mallaka ne. Bahaushe kuma yana da fuska biyu, harafin mallaka biyu ne, ko dai N ko R, aƙalla dai a Hausar Kano da muka santa standard. Kamar ya in namiji ne sai sa nun, raƙumin. In mace ce fa sai sa R, rigar, hular, haka ne ko ba haka ba ne? Wukar, matar. Da N da R duk abu ɗaya suke yi, ƙulla alaƙa ta idafa.
Ban gane ko kuna ganewa ba. Ina da ƙa'ida wajen karatu, nakan yi tambaya. Zan tambaye ku, in ba amsa a ciki zan je waje. Kuma wallahi ni wannan ina ba shi mu saboda yani domin abin da ake faɗa na muhadara, aƙalla cikin 10 mai ka riƙe? Ba ka fita daga majalisin muhadara ba abin da ka riƙe ba. Shi sa mai halartar muhadara yana da abin rubutu ya fi morewa. Al'imamu Shafi'i na cewa al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibalil wathiqa, famin al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bain al khala'iqi taliqa. Shafi'i kenan, al-Muttalibi al-Hashimi, ya ce shi ilimi saidun, kayan farauta ne, wal kitabatu qaiduhu, rubuta karatu shine yi masa da baibayi kuma. Wa min al hamaqa, yana daga cikin gaulanci da galbotaranci, ka je an da ka je ka farauto misali barewa, sannan ka batta a fili don gudu za ta yi. Wai abin da yake cewa qayyid al ilm. Araftum? To da haka kenan raƙumin hamada, mece ce hamada? To tunda mun ce raƙumin hamada, eh, hamada ko sahara yanda yake cikin rubuce, raƙumin hamada ko raƙumin sahara. Sahara yanki ne cike da rairayi, filin Allah fetal. Kishiyar sahara ko ka ce hamada, misali ai teku ne ai. Inda za ka tafi ƙasar Nijar yanzu, ka yanki yankin Agadas har Arlit, za ka sha mamaki. Rairayi ne iya ganin ka kawai. Kusan mutum inda zai mutu a wurin, kai an sha tsintsintan ma ƙasusuwan mutane, tawaga ta kasuwanci da ayari sun mutu, yashin ya binne su. To sai Allah ya hukunta raƙumi ke sakewa da jin daɗi a hamada irin ta rairayi, nan kuma baiwarsa ke bayyana. Saɓanin wata dabba da ake kira reindeer. Ita reindeer ita kuma ta fi gwangwajewa wato a duniyar da ke da sanyi, yankin Caucasia irin su Rasha da yankin ƙasashen Eskimo, inda ake cewa idan sanyi sanyi, inda za ka zidda ruwa daga kofi, kafin ruwan ya zuba ƙasa sai daskare. Ya Rab, hadha khalqullah, hadha khalqullah, fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni. Waɗanda ba Allah mai suka halitta? Ita wannan dabba reindeer, ita in ka kai ta hamadar raƙumi sai ta mutu. Ɗauki raƙumi ka kai shi can wurin kuma sai ya mutu. Kowa da inda Allah ya aje shi. To bayan wannan 'yar muqaddima, sai muka ce ainihin saharar raƙumin sahara. Me ka wannan magana? Farko tukun, ina hikimar ma ambaton raƙumin sahara? E, wani baiti ne ya janyo ni. Baitin nan masana sun ta kai kawo waye ma ya rubuta shi. Wasu sun ce Ibnu Innin ne, wasu kuma sun ce a Tarafatu Ibn al-Abd ne. Shi kuma Tarafatu yana daga cikin Larabawan jahiliya waɗanda suke da baitoci da ake kira al-mu'allaqat. Mutum zai cancara waƙa a rubuta da tawada a rataya a Ka'aba. Suna nan da yawa, mu'allaqat. To shi Tarafatu ana ganin shi ke da wannan baitocin. Kafin mu ji baitocin da su suka kawo na zaɓi wannan sunan, Tarafatu ibn al-Abd, a iya bincike kamar an haife shi kafin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kusan kamar shekara 30 ne. Kace da shi muhadram ne shi misali, amma ba mu da ainihin rekod na cewa ya musulunta. Allahu alam. Mutum ne mai ruba, mai kuri, mai kuzuzutuwa, yana da cika baki. Karanta baitocinsa kaɗan daga ciki. Yana cewa: idhal qawmu qalu man fatan khiltu annani unitu falam aksa wa lam ataballadi walastu bi halali tila'i makhafatan walakin mata istiqam yarfidi. In an ce ina jarumi, san jini kawai ake nufi. Kai kaɗai ne jarumi? Idhal qawmu qalu man fatan khiltu, ay dhanantu annani unitu ne ake nufi. Shine kuma an ce mutum ne mudmin, yashrabul khamr wa lahu yani Sai aka yi watsi da shi, sai koma yake kuka yake cewa wa zulmu dhawil qurba ashaddu madadatan ala al-mar'i min darbi al-husam al-muhannadi satubdi laka al-ayyamu ma kunta jahila wa ya'tika bil anba'i ma lam tuzawwidi. Cewa duk cikin mutane waɗanda mugunta suke da zafi, na kusa da kai ya fi ciwo sama da wanda dama mugun ne, dama shi ake tsammani ai. Amma wa zulmu dhawil qurba ashaddu madadatan ala al-mar'i min darbil husam al-muhannadi, fiye da dukan kansakali bahindi ga yawa jini na wuce. An ce shi ke nan baitoci da ya haifar da wannan maudu'i. Me baitocin ke cewa ne? Yana cewa wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal isi fil bayda'i, kal isi fil bayda'i yaqtaluhu dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Ina son ku haddace baicin kafin mu tashi. Ku faɗa tun kafin na yi nisa. Ku faɗi: wa min al ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal isi fil bayda'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Wai yana cewa a'a, wa min al ajaibi, yana daga cikin abubuwan mamaki. Yau ai dama wal ajaibu jammatun, dama abin mamaki ai suna da yawa. Menene abin mamaki? Ya ce qurbu dawa'i, kusancin magani, ga magani kusa, ga magani ina kallon shi, amma wa ma ilaihi wusulu, an kasa kaiwa gare shi. Ga Dr. Hamisu Kibiya likita kusa, amma ka kasa zuwa neman magani. Ya ce abin mamaki ne. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbud dawa'i wa ma ilaihi wusulu. Sai ya ba da misali wanda shine mahallin sha, sai ce kal'isi ai kal ibili. Daga cikin sunayen raƙumi ana ce da shi al'is. Ya ce kal'isi fil baida, ai kamar raƙumi ne a sahara, yaqtuluhu dhama, kishi zai kashe shi, amma wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu, ga ruwa a bayan shi. Daga nan kun fara gane hikimar maudu'in kenan. Ma'ana muna raye cikin wani zamanin da magani gashi nan ta ko'ina. Ƙur'ani ne babu? Sunan ce babu? Malaman ne muke da kamfassa? To amma ya sabo ke da yawa haka cikinmu? Kun gane hikimar da maudu'in? In ya shige maka duhu da yanzu ka gane ma'ana makasudina. Ku sake karanta: wa min al ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal isi fil baida'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Yace wa min al ajaibi, yana daga cikin abin mamaki, dama abin mamaki na da yawa. Qurbu dawa'i, kusacin magani, gashi kusa da ni, amma wa ma ilaihi wusulu, an kasa kaiwa gare shi. Ba babu shi ba ne, mawjud mutawaffir. Sai ce ai kal aisi ko kal isi, ya ai kamar raƙumi ne. Is raƙumi, jamal raƙumi, is raƙumi, na'am, ibil raƙumi, ba'ir raƙumi. Arabiya kenan. Arabiya na da ainihin jari na kalmomi. Kal'isi kamar raƙumi ne, fil baida'i, albaida as-sahara, a cikin fanfalakin fili, yaqtuluhu dhama, kishi zai kashe shi. Wal ma'u, alwawu lil hal, alwawu lil hal, alhali ga ruwa a bayan shi. Wani irin arziki ne wannan? Arzikin talaulautuwa a yanka saniya domin ka kaje juji kana tsintsintar kashi? Wani irin arziki ne wannan? Na'am. Da haka wannan shine maudu'in. Zaki na mutuwa a jeji da yunwa, amma ga naman tsuntsaye ana jefa makare a gari. To wannan shine makasudin magana. Idan ka kalli wancan zaki, ko in ce wancan raƙumin, ga ruwa a bayan shi, har ma idan Masu tafiya a sahara, ruwa in ya ƙare za su mutu saboda kishi. Kun san akan soke raƙumi a fasa tozon a kwashi ruwa a sha? Amma kila shi raƙumin kuma kishi ne kashe shi. Shi yasa wannan mawaƙi ce kai wa min al'ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal'isi fil baida'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Wai haddace? Wai haddace baitin? Na ce kafin mu tashi ina son ku haddace. Aƙalla sai mutum uku sun kawo min. Tsari na ne domin ka riƙe mai aka faɗa, kai ma ka je ka iyar. Allah ya tara mu akan ladan. Ku sake faɗi: wa minal ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal'isi fil baida'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. To shikenan, tunda mun fahimci, okay, manufar kenan. To me alakar wancan da rayuwarmu? A fili yake ai. Fili yake. Yau in muka kalli rayuwarmu gaba ɗaya, illa man rahima rabbuk, farko dai almadiyat, son duniya ya shige mu yanda baka tsammani. Wannan son duniyar kuma ta shiga zukatan kusan kowa, har malamai, Allah ya kare mu gaba ɗaya, ba tsira ba. Almadiyat, akan son duniya ne har wai za a sami waɗanda ke zuwa makaranta a keken napep su ce mun zo ɗaukan yara kaza ne. Masu makaranta sun ɗauka da gaske ne, su miƙa musu 'ya'yan mutane je su kashe yaran. Kun san abin da aka ce faru kwanan nan. Me ake buƙata? Kuɗi. To kaga wannan ciwo ne. Yadda raƙumi ke fama da ciwon yunwa, ko in ce kishi, babu ruwan ne, shi mai wannan ciwon son duniya ya rasa malamai ne a ƙasarsa? Ka ce Kano akwai kamfar malamai? Kano kuwa? Kai malam, ba dai Kano ba, Afirka ma kakul, ina ne ilimi ake kamfansa a yau? To amma me ke faruwa ne? Me yasa muke ganin abubuwa na rashin da'a ke ƙara yaɗuwa cikinmu ne? Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu ad-dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal'isi fil bayda'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha. Kun gane ma'anan baitin da kyau? Ka kulla alaka tsakanin baitin da alwaqi' alladhi na'ishuhu al-yawm. Ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Al-maddiyat, son duniya. Son duniyan nan na ba da misali ɗaya. Misali na biyu ƙarƙashinsa, akan shiga siyasa saboda maddiyat, a yi kuɗi kawai. Za a yi wa mutane ƙarya, za mu muku kaza da kaza da kaza, ba gaskiya ba ne. Shi mai neman ainihin a zaɓe shi, almadiyat, duniya yake so. Waɗanda suke zaɓen su ma almadiyat. Ta ina za a aikin kirki? To kenan ga ciwon raƙumi na kishi, ga kuma mai ga ruwan. In ka so ma ka kira wannan lacca ka sa mata suna ga ƙoshi, duk ɗaya ne, ga kwanan yunwa. Amma saboda adab da ke cikin wancan baitocin na ɗauko su saboda fahimtar abin da baicin ke cewa. Almadiyat, son duniya. Al'imamu Tirmidhi ya fitar da hadithi cikin Sunan, kuma hadithin yana da giredi cewa hadithi ne hasan. Hadithin yani Abu Hurairah ta Allah ƙara masa yadda. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wane ne zai ɗauko waɗannan karantarwar tawa guda biyar ya fahimce su, ya yi aiki da su? Abu Hurairah ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce to ga su, ku tsaya ku ji su. Annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam, wanda inda za mu ɗauke su mu yi aiki da su sun ishe mu ma komai. Sai ce ittaqil maharima takun a'badan nasi warda bima qasama Allahu laka takun aghna nasi wa ahsin ila jarika takun mu'mina wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima Wala tukthir ad-dhahika fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qalb. Ahlan wa sahlan. Hayyakum Allah. Wannan hadithi, 'yan uwa masu girma, da wancan baitin da wannan hadisin, kafin mu tashi ina so in bar muku so a matsayin guzuri da sai kun haddace kafin mu tashi. Na ba da baiti ko? A haddace shi. Na ba da hadithi, su kaɗai nake son ku haddace, su ne jigon tafiyar. Ayar da zan kawo ita ce aya mai lamba 55 a cikin sura mai lamba 24, Suratun Nur. Zan sami ainihin wani Alaramma cikin ku ya karanto min ayar, amma kafin haka ga baitin, ku sake maimaitawa. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal'isi kal'i kal'isi fil baida'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Shi ko hadisin zan faɗa, ku faɗa, ku faɗi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ittaqil maharima takun a'badan nasi, warda bima qasama Allahu laka, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nasi, aghna nasi, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima, ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Kun yi alkawarin haddace hadisi da wancan baitin? Eh, ba insha Allah ta 'yan siyasa ba, insha Allah in gaskiya. Kun yi alkawari? Wa aufu bil ahdi innal ahda. 'Yan uwa musulmi, muna cikin damuwa a rayuwar mu ta yau. Na ba ku misali, son duniya yayi yawa. Duniya ba a yi ta don mu shantake ba. Duniya ba mu zo zama ba. Dubi khairul khalqi, in ba menene da rashin natso ba, ka sani ba za mu dawama ba, ji Aliyu Na Mangi. Duniyan nan wallahi ya tabbata da darajar duniya nauyin ya kai fiffiken sauro, lama saƙa kafiran sharbata ma. Da ruwa Allah bai ba kafiri ba. Ka san da wannan. Allah ya sifata kanshi da cewa shine Ar-Rahman. Kalmar Ar-Rahman a Ƙur'ani fiye da 40 da wajen biyar ne cikin abin da nake haddacewa, amma Ar-Rahim sau 92. Saboda me? Saboda Rahman suka ce kyauta gamammiya ce. Allah ya saukar da ruwa a gonan kafiri ko bai saukar ba? Ya ba shi lafiya, ya ba shi dukiya, bal ka ce ma sun fi mumine gwangwajewa a duniyar. Da imaninka sai ka nemi abin da za ka ci ka rasa. Kafiri da ya ce ba Allah, Allah ya bashi, wai don ka san bata ma isa ba ne. Ashe antum khuliqtum lil akhirah wad dunya khuliqat lakum, i'malu fi dunya litaj'alu fil akhirah. Duniya kamar gona ce da za a yi shuka, amma girbin na can ne. To sai hankalinmu ya ɗamfaru, ya tattaru akan duniyan nan. A kasuwa mai ciniki yana ha'inci, mai awo yana tauye mudu. Da wuya ka je shago ka sayo bombita ka gan shi cike tab da gwangwanin, ragewa suke yi. Da wahala ka je ka ce a baka wato ainihin wato pasta na mai 20 liters kenan ko, ka same shi cikakke. Haka ne? Gwangwanin Nido baya cika. Tauyewa saboda a yi kuɗi. Wayyo Allah, ga ciwon ga kuma maganin. Ya raƙumi ya mutu da ƙishi, ga ruwan. To ai kamar mu ne raƙuma a yanzu. Ga maganin, ko dai gane hikima ta cikin abin da nake nufi na magana ɗin misali. In ka tashi neman aure a yau, Yawa yawan 'yan mata da zaurawa ya fa'anhun nasu qad malu, su ma sun ware sun tafi sun bashi malu. Yace ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nasu qad dhahabu, sun ware. Ra'aytu an-nasa munfadda ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu an-nasu munfadda. Hikma, hikmatun baligha fama tughni an-nuzur. Yace ra'aytu an-nasa qad malu, ni na ga mutane malu sun karkata, ila man indahu malu, zuwa ga wanda ke da malu, wa man la indahu malu, wanda ba shi da malu, fa anhu nasu suma qad malu, sun tafi sun bar shi. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu, ni na ga mutane sun tafi, ila man indahu dhahabun, wanda ke da kuɗi, wa man la indahu dhahabu fa anhu nasu qad dhahabu. Haka yake ko ba haka yake ba yau? Yau sai a waye gari yarka ta shigo a uzbila da ƙatoto saboda ka kasa ciyar da ita. A'udhu billah. Ba ina nufi haka na faruwa ba ne ga ayyan musulmi mafi, alhamdulillah, amma yana faruwa a cikin halaye nadira saboda abin duniya. Me yake da shi tukun? Wani account yake da shi? Wace mota yake hawa? Saboda maddiya. A matsayin ciwo na farko wannan nake ba da misalinsa da wancan raƙumin. Ga ƙoshin amma ga kwanan yunwan. Lokacin da duniya ta ɗamfaru, mutane suka ɗamfaru da duniya, to za ta kai su ta baro su. Domin dai duniya dai kaga tana da farko, za ta kuma ƙare. Kai ma kana da farko, za ka ƙare. Allah shi ne na farko, farkon da ba shi da farko, na ƙarshe, ƙarshen da ba shi da ƙarshe. Alƙairawani cikin sharhin risala muƙaddimarsa, ya muƙaddima mai kyau. Ciki yana cewa laisa li awwaliyatihi ibtida wala li akhirati li inqita. Farkon Allah bai farkontu ba, ƙarshensa bai ƙarshentu ba, domin shine huwal awwalu wal akhiru wal batin huwa bi kulli shay'in alim. Duniya amma za ta ƙare, ta ma ɗauko hanyar ƙarewa, ta moji ce, ta tankwaɗe, murɗaɗɗiya ce, boƙararra, tsohuwa ce take da aure budurwa ce. Hiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili tusimmu bisihriha qauman wa tu'mi wa hum bila dalili mutahayyirun, suna ɗimuwa babu dalili. Imam Shafi'i na cewa wa ma hiya illa jifatun mustahilatun alaiha kilabun hammuhunna ijtizabuha fa in tajtadhibha kunta silman li ahliha wa in tajtadhibha kunta harban li ahliha ko naza'atka kilabuha. Ita ce duniya wadda take mushe mai ɗoyi, karnuka suna kai hari za su yi mata fince, za su fincike ta. Idan kai mai hankali ka ce tana wari ka kauce, sai ka zauna lafiya da karnukan. In ka ce za ka ɗiba za ku yi rigima da su. Ita ce duniya. An gane ko? Duniya kenan. Me ashari yana cewa ala tar'awi qabla al-fawati lilajibi atansa bi anna al-mauta ashabu sahibi. Shin ba za ka dawo zuwa ga hanya ba? Atansa ka mance bi annal mauta, mutuwa shine afja'u sahibi. Sahibi ba na sahibi na aboki, a'a, sinun ne da alif da ha. In ka ce sahib, mai fincikowa kenan. Ka mance mutuwa tana da saurin finciko mutum ya kwanta barci, washe gari a ɗaya gawa. Ya ce ka mance da wannan ya kai mutum? Ya ce narjul baqa bidarin la baqa laha wa hal sami'ta bi dhillin ghairi muntaqili. Wai muna so mu dawwama a gidan da ba gidan dawwama ba ne. Ka taɓa gani inuwa da ba ta canjin wuri? Haka fa duniyar nan take. Idan arne yana santa, yau ai ba shi da makoma ne. Kai kana da makoma. Wai amma a ce mu ne saboda duniya aure ke mutuwa saboda kuɗi. Kidnapping cikin 'ya'yan musulmi ake wannan bala'in, garkuwa da mutane wai don a yi kuɗi. Hauhawar da farashin kaya musamman da watan Ramadan, mu ne mugayen kamar gaiwa masu cin kanmu da kanmu. A ɗaga farashin kaya, ai Ramadan ya zo a ɗaga, kuma an kasa yin kuɗin. Mu ne.
Mu ne mai sana'ar casar shinkafa, ka bashi ya casa. Ina ba da misali ne, li'anna bil mithal yattadihu al maqal kathiran ma qultu hada. Casar shinkafa zai maka, amma kuma buntun sai ya riƙe, haramun ya ci. Wannan buntu ake ce masa ko na shinkafar ko na waye? Na mai shinkafa ne, domin ya biya kuɗin aiki. Kai kana da rice mill, in casa shinkafa, tunda ya biya ka, ba ka da dalilin riƙe wannan buntun. In ka ci, ka ci haram. Sai in ya ce ka riƙe wannan, shine ladan aikinka. Amma wannan na nan tsakaninmu baja-baja. Mutum na da sana'ar fenti, da Allah zo ka mana fenti, bokiti nawa ake so? Eh, zai ci bokitin fenti guda 200. Ya fidda kuɗi ya saya ya bayar, sai riƙe bokatan gaba ɗaya, ya ɓoye, ya ce ba gansu ba. Maddiya, kuɗi, ina kuɗin yake? Haramun ka ci. Har ta kai yanzu tsakaninmu ne da sallah masu yawo suna neman fiɗar rago, zo ka yi min fiɗa. Ashe sukan taho da wani burgami su faki idon mai ragon, a ciro tumburkuma a sa a burgami, a ciro mare na rago a sa a burgami, a faki idanunka, kuma an biya shi kuɗi. Ha'ini, macuci, wai so ake a yi kuɗin. Ina kuɗin? Halid duniya wa ma fiha jami'a siwa dhillin yazulu ma'an nahari faqamituha sari'u dhani anha wa in kana al-haritha ala thawa'i. Inji mai zuhudu, ya ce duniya saurin gushewa ke gare ta. Falau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasul hayyan wa baqiya. Da za ta dawwama da Annabi Muhammad ba duniya ba. Yace ina ni ina duniya, aini misali da ita kamar mutum ne ya zauna kawai a gindin bishiya kafin ya tashi ya tafi. Sallallahu alaika bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Annabi Isa dan Maryam tare da ofis da yake da shi gaban Allah, sun ce ba shi da gidan kwana har bar duniya. Rigima me kake? To wannan bala'in na nan. Teloli sai ka same su, wasu, ban ce duka ba, ya yi ɗinki ya ɓoye yadin, ya tattara su ya sake ɗinkawa ya samu kuɗi. Ka ci ƙamaya ƙamaya, ka ci haram, ba naka ba ne. Madiyat, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Malami a samu wai na sunna ne ya ringa ba da fatawa ga masu mulki da masu kuɗi saboda kada ragon laya don kar a rasa bana. Akwai munin da ya fi wannan ma? Miskini irin wannan? Al'imam Abdulaziz Jurjani, da Allah ku karanta baitocinsa, muna so mu shirya ma ɗalibai daura akan wannan misali baitocin. Sunan baitocin Izzatul Ulama, mutunta kai. Girman kai daban, girmama kai daban. Girman kai haramun ne, amma girmama kai wajibi ne. A wani da gaske shine Jurjani ke cewa: يقولون لي فيك انقباض وإنما رأوا رجلا عن موقف الذل أحجم، أرى الناس من دانه موحانا عندهم ومن أكرمته عزة النفس أكرم. Har inda yake cewa, ya ce: ولو أن أهل العلم صانوه صانهم ولو عظموه في النفوس لعظم ولكن أهانوه فهانوا ودنسوا. Ƙarshen abin da ya faɗa baitoci ne ainihin ha'iya. Ya ce mutane yau yadda nake kallon su, in ka dinga kai jiki gare su da zimmar kwaɗayi sai ka wulaƙanta. Haka ne ko baka ba ne? Amma idan mutunta kai ya sa ka ja baya, to sai a mutunta ka. Yanzu ka ɗauki misali, malami sai saɓa rigan shi, ya ce da Allah ku gaya ma honorable malam ne yana jiransa a waje. Sai ce ku gaya malam an gaito shi ne? Sai ce yalla bai alaba da haƙuri, kaga tafiya ta girma faɗi, an ɓula tukunya, ruwa ya zube, mutunci ya zube. Urwatu bin Zubair wata ran yayi tafiya ya je Damascus, Zamanin Hisham ibn Abdul Malik, khalifa Banu Umayya, sai ce Urwa, kai ne ka zo wurina? Ya ce ni ne. Ya ce alasta anta alladhi taqulu inna rizqaka sayasluka aina ma kunta? Ce ana ba kai ne kake cewa arzikinka zai same ka inda? Ya ce ƙwarai. To me kawo ka nan? Ka kare ta kanka. Ya ce au, haka kace? Ya ce to kaga komawa ta. Urwa sai koma Madina. Washe gari Hisham ya tattara kyaututtuka da yake ba malamai, ce ina Urwa? Sai aka ce ya koma Madina saboda abin da ka gaya mai. Ya ce na san shi yana da izzin nafs, mutunta kai. Ya koma sai ce kai yaro, don Allah maza maza ga nashi rabon, kar ka bari ya shiga ɗakinsa gida a face wannan kyautar ta kai gare shi. Har Urwa ya koma Madina, ya shiga gida, tukun yaron daga Damascus ya kai masa. Ya ce gafata malam, sarkin musulmi ce a baka wani. Ya ce afto, to ka je ka gaya mai arzikin nawa gashi ya biyo ni har gidana inda nake. Akhbiruhu anna rizqi tabi'ani ila manzili. Me ke ga kuda bare roman kuda? Kana malam ka wulaƙanta kanka. Yo kurkunu in ya kama kafa sauro, don Allah me zai ci? Hausa ce. Abinda nake nufi, baya halatta ka wulaƙanta kanka, musamman talibul ilm. Amma nan bala'in ya shigo, kaga malam yana ba da fatawa alal hawa dan faranta ma wasu rai. Shine Jurjani ke ci gaba da cewa walam aqdi haqqal ilmi in kana kullama ba da tama'un sayyartuhu liyasallama. Wallahi ban mutunta ilimi ba inda duk lokacin da kwaɗayi ya zo sai in ruga da gudu zuwa wurin, na wulaƙanta kaina. Shi yasa ilimi malaman farko ya fi namu albarka. Astaghfirullah. Imamu Shafi'i zai je nemo ilmul hadis gun Maliku a Madina. Bayan Shafi'i ya haddace Muwatta ta Malik, suka ce a kwana 40 ya haddace ta. Da ya tashi zai tafi, duka duka bai wuce shekara 25 ba in ma ya kai. Ya je gun mahaifiyarsa ta yi masa izini zai tafi Madina. Allah ya mai albarka. Ya nemi gwamnan Madina ya bashi abin da muke kira tazkiya a yau. Ya rubuta mai, ya ce wannan takardar ka kai wa gwamnan Madina ya yi maka iso gun Imam Malik. Da ya kai takardar gun gwamnan Madina sai ce yaro, ka san Maliku kuwa? Ni ne gwamna, amma ganinsa a gare ni matsala ce, in gan shi matuko. Gwamna ya ce amma tun da ka zo da takarda daga gwamna ɗan uwana, barin taya ka, zo mu je ko Allah ya samu ga malam. Tsayanan wurin tuko. Gwamna yana shayin ganin malam, gwamna malam, malam da gwamna. Allahu akbar. Garin daɗi na nesa, wai su ungulu an leƙa shadda. Astaghfirullah alazim. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun. Kun gane baitin ko? Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun. To qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal'isi fil baida'i menene yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Sai gwamnan Madina ya ce to zo mu tafi. Suka je gidan Imamu na Malik, aka ga Imam Malik, ga gwamna ya zo. Sai ce ku gaya masa ba lokacin fitowa ta ba ne. Izin nafs. Yau kuwa Allah Allah muke, mu almajiran Allah Allah muke, Allah Allah muke a san da mu, Allah Allah muke. Me ka wannan? Duk dai wancan wannan abin da kake magana ne, ga ƙoshi ga menene? Ƙarshe aka ce Imam Malik, aka ce to ai ɗalibin ilimi ne ya taho daga Makka. Wannan yasa Malik ya fito. Ya ce to ke kuyanga ɗauki kujera ki je ki kafa mi. Bai ce kujera ta da ta gwamna ba. Suka yi ido huɗu Imam Shafi, ya ce yaro ya sunanka? Muhammad ibn Idris. Kuma ni ba Hashime ne ba Quraishi.
Ce ka samu labarin Muwatta? Ya ce na haddace ta. Ce ka haddace ta? Na haddace ta. Shafi al-Muttalib an haife shi a zirin Gaza shekara ta 150, shekarar mutuwar Abu Hanifa aka haife shi. Uwarsa Fatimatu binti Abdullahi al-Azadiyya al-Yamaniyya ta ce ba zan barka anan ba, li'annaka makki, anta qurashi, anta muttalibi, anta Hashimi. Ta mai da shi Makka. Uwa yana shekara 5, bayan shekara 2 ya haddace Qur'ani. Ya karatu gun Khalid Zinji da Sufyan ibn Uyayna, wanda yake cewa ba dun Sufyan da Maliku ba da ilimin Hijaz ya ɓace. Izin nafs kenan. Shi kansa gwamnan ma ya ci albarkacin kaza kadangare ke shauran kasko ne, albarkacin Imam Malik, Imam Shafi'i. Aina to wannan madiyat na nan cikinmu da yawa. Man gyaɗa yau da za ka yi miya da shi ya gaba da madiya, materialism, a rikita shi, a hargitsa shi. Har akan ce in kuka je ku sayo man gyaɗa a ƙauye, da Allah ku yi maza maza ku je ku so na kulin na ƙauye kafin ya shigo kasuwa birni. Me ke faruwa ne? Kha'inci, khiyana. Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Madiyat. A makarantu za a ga misali lecturer wasu sai a murza handout ta ƙarya a ce kowa sai ya saya. Wannan baya cikin syllabus. Ko ɗan mai kuɗi ya zo a ba yaro maki sama da ƙoƙarin shi, ɗan mara shi aka da shi. Madiyat. Ga ƙoshi, ga kwanan yunwa. Na sha ba da misali, hatta masu sayar da kaji yau, in ka je sayan kaza haka za a baka kazar ƙwarangwal, babu huhu, babu hanta, babu kundu, ba kayan ciki. Da Allah ya tashi yin kazan bai yi ta da kundu ba, bai yi ta da kayan ciki ba. To yana yake abin da ke faruwa? Sai a kwashe kayan cikin a sai da ma kazan, a sake sai da kayan cikin kuma naka ne. Kuma kuna gani kamar wasa ne. Rena kama ka gayya wanda ya ce allura ba ƙarfe bace, da Allah ya zauna a tsininta kuma da Allah ya cire wandonsa zai gane kuskurensa. Almadiyat. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a aya mai lamba 29 a suratul Nisa: ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kar ku ci dukiya tsakaninku bil batil, da ɓanna. Wannan in ka ɗauki magana kan madiyat da yawa, a sace mutum, a je a cire gawa cikin kabari, astaghfirullah, a yi tsafi. Kai munin ma ya kai cikin wannan al'umma tamu har ƙur'ani ake jefa a bahaya fa a wasu wuraren. Ƙur'ani a bahaya. Ya Allah. Masu musamman yanzu misali akwai masu shigowa da raguna cikin birni yanzu nan. Wani ke ba da wani misalin irin hali irin namu, yake nuna cewa yanzu abu ne mai sauƙi ka iya samun ba ƙauye ya zo birni da raguna kaddara kamar guda 50. Sai mutumin birni mai wayewa, wayewa bai na kausai, ya zai ce da shi, kai baka san kasuwa ba, ragunan nan guda 50 nawa kake so a sayar, ni zan zama simsar. Simsaranci kuma haramun cikin hadisi Ibn Abbas, wa Allah ta ƙona simsara. Simsara shine talaqqin rukban, ka je ka tare karo ka ciniki har ka zama wakilin mutum. Hada la yajuz. Araftum? Saboda haka yake cewa sai ya ce da mutumin ƙauye, to ragunan nan guda 50 nawa kake so a sai da kowanne? Ya ce kowanne a sai da mishi naira 30,000 ko 50,000. Mutumin nan kaddara kowanne 50,000 ne, sai tattara raguna guda 50, 50 so 50 nawa kenan? Kudin da yawa ko? 200,000? Madalla. To kaddara in ya je kasuwa, wannan mutum mara tsoron Allah sai ya ce da su, mai ragon nan cewa 55,000, ko saya ko bari. Shi dama mai ragon ya bashi a rumfa, zauna ka jira. Ya sayo masa wata munafuka fura ya bashi, zauna ka san dawo. Ya je kaddara ya sayar akan, kuma in Allah ya ga dama ya kama shi ya sayar akan 55,000 din, biyar biyar yan kai sai ya ɓoye.
Ya ce kuma sai je gumin ragon ya ce da kyar aka saya 45,000 biyar. Ya rantse masa da Allah. Ya sake cire biyar ɗin kai. Kuma ya ce ina ladan aiki na. Ya Allah. Abin da ya fi wannan muni yana faruwa cikin al'umma a yau. Mu zauna lafiya? Wannan kenan. To ƙur'ani ne babu? Karantarwa ne babu? Ba ga hadisi mun ji yanzu ba? Ku sake faɗi, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ittaqil maharima, ka ji tsoron haramtattun abubuwa. Takun a abadan nasi, sai ka fi kowa bautar Allah. Ka ji ko? Warda bima qasama Allahu laka, ka yadda da abin da Allah ya tsaga ya baka. Takun aghnan nasi, za ka fi sauran mutane yalwan zuci. Wa ahsin ila jarika, kyautata ma makwabcinka. Takun mu'mina, sai ka zama mumini na gaskiya. Wa ahibba lin nasi, ka so wa mutane ma tuhibbu li nafsika, abinda kake so wa kanka. Takun muslima, sai ka zama musulmin gaskiya. Wala tukthir dhahika, kar ka yawaita dariya. Fa inna kathrata dhahiki, saboda yawaita dariya, tumitul qalba, na kashe zuciya. Rawahu Tirmidhi wa hassanahu al-Albani an Abi Hurairata. Ku riƙe wannan a matsayin guzurin majalisi, ku je ku yadda shi misali. Wannan in ka riƙe ya ishe ka code of ethic, ya ishe ka a matsayin constitution. Amma sai muka ce a muna son duniya ne, ga mu nan ga ita ai. Wa min al-ajaibi wal ajaibu me ku karanta da kanku. Na'am. Masha Allah. Kai, anya kuwa? Abin nan naku, dokta, da magana fa? To sai dai babu laifi ko? Ai da kyar na tsira. Amma na fata kafin mu tashi dan Allah ku haddace. Ku sake faɗi, wa minal ajaibi wal ajaibu jammatun. Qurbul dawa'i wa ma ilayhi wusulu. Kal'isi fil baida'i yaqtuluhu adh-dhama. Kal'isi fil baida'i yaqtuluha adh-dhama, da mace ce. Na'am. Wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Kaga madiya kenan. Na biyu, ka ɗauki wani cuta da ke damunmu, hasada. Kusan ana ganin ita ce ma uwar masibu gaba ɗaya. Gashi wannan cuta ta hasada, Allah ya tsare mu da ita gaba ɗaya. Ga maganin. Ya muka zama wancan raƙumin, ga magani ga ruwa ya kasa sha. Na gaya muku almadiyat. Na biyu alhasad. Hasada na daga cikin abin da malamai ke kira afatul qulub, cututtukan zuciya. Mecece hasada to? Sai suka ce hasada huwa tamanni zawalin ni'ima min almun'ami alai. Shine ta'arifin hasada. Suka ce da'un yaj'alu sahibahu yatamanna zawalan ni'mati min almun'ami alai. Wata cuta ce a zuci da ke sa mutum ya yi burin gushewar ni'imar wanda aka ni'imta shi, kuma ta kasu gida uku. Ji al-Imam al-Ghazali ya ce na farko mutum ya yi burin ni'ima ta bar mai ita ko da shi bai samu ba, a yi tawarwatse, wannan tafi kowanne muni. Na biyu, an ya tamanna zawalan ni'imati li tahsula lahu huwa, ta bar mai ita don shi ya samu. Na uku, Allah ya tamanna zawalan ni'ima lakinnahu yarda bisawiyya. Shi bai ce ni'ima ta taibata sha zamanta, amma bai da afi shi ba.
In keke ke gare ka, kar ka mallaki sama da keke, ku zo na sahu ɗaya da shi. In ka mallaki babur, zai fara ainihin haƙonka. To kaga wannan mahaukaci ne, domin ko yatsunka ma ba ɗaya ba ne. To hasada kenan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ce wa min sharri hasidin idha hasad. Hatsarin tana da yawa. Bari gaya muku wata kissa wanda na tabbata da yawa kun karanta ta cikin ma Magana Jari Ce. Ni kaina ban san ma ashe kisan ma ta faru zamanin Khalifa Banu al-Abbas ba sai kwanan nan. Zamanin Khalifa al-Mu'tasim, ɗan gidan Harun Rashid ko ɗan gidan Ma'amun ne, la tazakkara. Yawwa, Ma'amun ya haifi Mu'tasim, bayan Mu'tasim al-Wathiqu, bayan Wathiqu al-Mutawakkil. Ma'amun wanda ya fara kawo aqidar Qur'ani makhluqi ne. Wannan ƙazamar aqidar da aka kashe malamai da yawa, an kashe Ahmad ibn Nuh, an kashe Al-Buwaiti almajirin Shafi, wa hakaza. To shi Mu'tasim a zamaninsa sai ake wani malami ya taho daga ƙauye. Wasu suka ce a ba ƙauye ne kawai, ya shigo Baghdad, ita ce Asima. To malamin ƙauyen nan sai ya samu fada a gaban khalifa, kullum maganarsa ake ji. Sai wazirin Mu'tasim sai ya ƙullaci malamin, sai hasara ta shige shi. A mutumin nan ya zo daga baya har ya samu fada gun sarki, to ni ko zan san abin waziri. To shi wannan malamin kullum kafin ya je gun Mu'tasim a fada sai ya ja gaida waziri. Rannan sai ce da waziri, yalla bai, zan je gun sarki khalifa amma ina fama da mura. Ya ce hamar kake, kar ka damu. Ya haɗa masa abinci, ya cika ma abincin tafarnuwa fiye da kake tsammani. Ya ce ai maganin mura ce lakadan, amma idan ka je gun khalifa Mu'tasim baya son warin tafarnuwa, zai yi amai, ka samu tsumma ka rufe bakinka, baya so. Ya ce Allah taimake ka, na gode. Malam na barin wurin sai waziri kukuku sai je gun sarki. Da sarki ce to ai ga irin ta nan, ga irin kwashe-kwashen nan naka. Inna hadha al-alima yaz'umu annaka abkhur. Ma'ana abkhur mai baki na ɗoyi, yana da bubu. Ya ce bakinka na ware. Ce ni ɗin ɗan adam da ɗaukan ziga, sai haushi ya kama shi. Yanzu haka malam ya ce wallahi haka ya ce bakinka na wari, kama jira shi in ya zo maka magana za ga zai sa tsumma wai kada warin bakin. Ce to ka ji irin wannan kwakudu ba da makirci. Me ya haifar da wannan? Bawan Allah malami ya je gun khalifa sai sa baki. Khalifa ya ce alwaziru innahu laminan nasihina. Lalle waziri ya min nasiha, Allah ya faɗi gaskiya, ashe haka nake. Sai ya fusata Mu'tasim. Lokacin sarakuna suna da power. Ya ɗau alƙalami ya rubuta, ya ce idza ja'aka sahibu hadhihi risala fadrib unqahu bisayf. Sa kuɗi ne, kun san kuɗi maɗuɗu? Kun san maɗuɗun kuɗi? Kuɗi maɗuɗu shine wanda in ka gani sai kusan ka haukace, baka taɓa ganin sa ba to. Ko in ce sai ya zauta ka. A ce kaga kuɗi cikin ɗakin nan ko wannan ɗaki na Allah mai albarka, shine kuɗi maɗuɗu. To amma ka taƙaita kuɗi mai tarin yawa. In har khalifa ya baka takarda, al-mu'taqid wal madhun annaka satahsul ala amwalin kathira ta'ila. Ya dai matsa ma ainihin waziri ya ce ka kawo in hutar da kai. Ya ce to shikenan, ba ja in ja da kai. Kaga wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Alhamdulillah. Waziri ya ɗauka ya tafi. Hakimin khalifa ko dagaci da ya gani ce Allah taimaki abin nan, ce to kai ku kama shi. Ya ce yaya ba gaban da ke cikin takarda ba? Wallahi malam haka suka kwance shi, suka ɗausa, suka filla kanshi. Zamanin khalifa Ma'amun da al-Mu'tasim. Wannan kila kun taɓa karantawa a Magana Jari Ce. To ashe abin yana da asali, ya faru. Waziri da aka gama da shi sai aka dawo da gawan.
Kana tsammani hakikanin abin da ya faru zai ɓuya kenan? Ba zai ɓuya ba. Malam Khalifa ya ce, ah, wai me ake ciki ne? Ina malam? Ku kira min shi. Kai ba na aike ka ba? Ce Allah ya taimake ka. A lokacin sukan ce aslaha Allahul amir, haka suke cewa, Allah ya gyara aikin shugaba. Ai kaji kaji abin da ya ce. A anta alladhi qulta annani abkhur? Ya ce ma'adha Allah, ana ma qultuhu, inna waziraka amarani an atanawala thum. Menene thum? Tafarnuwa. Wa anta takrahu ra'ihata thum, fa ughatti fami hatta la yanalaka minni hadha ra'iha al-kariha. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waziri ya tafi. To anan ne al-Mu'tasim yayi karin maganan nan da ake ta faɗa, sai ce qatalallahu al-hasada ma a'dala, bada'a bi sahibihi fa qatala. Sai ce kai hasada a gashe ki, kin cika yar halal, kin fara da mai yinki kin gama da shi. Haka yace qatalallahu al-hasada ma a'dala, bada'a bi sahibihi fa qatala. Wannan ciwon na nan a cikinmu, ƙyashi da hasada da makirci tsakaninmu, mu yi kanmu ainihin sharri, mu shiga kwakuduba iri-iri, har a iya samun wasu ma su yi abin da zai su ga kafirci. Yanzu ka ɗauki misali abin da na shafa na faɗa a baya, ginin masallacin Juma'a da ake yi. Ai kuna da labari, ba an na sun kai kotu ba? Kun ɗauka in ba da munafukai matsiyata ba, wani an ne isa haka misali? Da matsiyata ne munafukai ai waɗanda Allah me ke haifar da wannan hasada da ƙyashi. To sai ga Allah na tona asirinsu, abu na ci gaba da wakana bayan da suka iya. Shi ne mawaƙi ke cewa hasadul fata idh lam yanalu sa'ayahu fal kullu a'da'un lahu wa husumu kadara'ir al hasna'i qulna liwajhiha hasadan wa bughda inna wajhaha ladamimu. To hasada mummuna abu ce. Maganin hasada, duk wanda Allah ya masa ni'ima, ilimi ne, mukami ne, menene menene, ka ce Allah ina roƙonka ka bashi taimako kan wannan matsayi. Ba ma sai ya ji ba, ka roƙa masa Allah, musamman in malami ne, ka ce Allah kar ka sa wannan matsayi ya sa ya san ya bar hanya, saboda yana wakiltan wata unguwa ce mai matuƙar darajar gaske. Nasararsa tamu ce, faɗuwarsa tamu ce. A cikin jarrabawa kullum shi yake zuwa nan wani aji, sai ka ce sai na ga bayan shi. Me zafi? Shi kullum yake number one, to wallahi sai ya koma number 20. Kama isa? Ai baka isa ba ai. Ƙashin da ya ce za a yi romo da shi ba a ganin sa a kwata. Shi kuma mai hasada kullum yana cikin wato zafi, zuciyarsa yana ƙonuwa. E farkon azaba kenan gare tun daga duniya. Wanda yake masa hasadan kuma koda yana ci baya, shi aurensa yana ci gaba. Karkar da ka hasada sam, ka roƙi Allah wannan baiwar, ai ba shi ba kan shi ba. Was'alullaha min fadlihi. To wannan musifa tana nan cikin mu. A kasuwanci a jawa mutum matsala, a janyo shi baya. In yana haske a karatu, a janyo shi baya. In a layin manoma ne, hasada. 'Yan kasuwa, hasada. Har akan ce tsakanin malamai hasada. La, ni ba na tsammani haka, ba dai malam ba, saboda mai duka ya ba su shaida, ya ce innama yakhsha Allah min ibadihil inna Allah azizun ghafur. In dai malamai na Allah ne, maluma ba maluma a bata ba. Akwai maluma, akwai malume a bata. To in sun lume a bata a samu wannan. Malamai abin da ke tsakaninsu ana kiransa mai ghibta, gasa. Malam kawo kaza, kawo kaza, a yi displaying knowledge. Dan ba magana wai kai sai ka samu matsayi ba. Matsayin me? Kar ka taɓa yadda ka nemi ilimi don a ce kai kai ne, sai Allah ya aje kai wulakanta ka. To wannan musifin na nan cikin mu da yawa. Shi yasa wani ɓangare na ci bayan arewa ke damu. Arna su zo Kano su mamaye, su yi tsiyarsu, su baje kolinsu. Ba za mu haɗu mai rigima da su mu ci a, amma inda wani zai fara haske sai a ɗace a gabayan shi. Haka muke. Na sha faɗa, yanzu inda za ka je Badawa kamar ba a Kano kake ba.
Saboda yawan coci. Nan ka je 'Yan Katako, Na'ibawa, ba su fara buɗe cococi ba? Ka isa ka je ka buɗe? Yawancin mu, wasu mu gaskiya ba sa zaga, wasu mu kifayen rijiya ne, ma'aziratan. Ba ku san abin da ke faruwa a kudu ba ne. Mu mun je mun zauna cikin su, mun gan su, mun kuma zaga duniya domin ga abin da ke faruwa ne. Yanzu Faniso ka ce Kano kake? Faniso? Faniso yanzu misali, sai ka ce ba Kano ba ne. Har a Kano kake da gari ko unguwa da ake kira wai no man's land, wai ƙasar da ba ta kowa ba ce a garinka. Wannan kenan. Daga cikin cututtukanmu, sakaci da ko in kula. Na faɗi maddiyat, na biyu hasada, na uku allamubalat, carelessness. Ba ma damu ba. Ga misali, don Allah in tambaye ku, an taɓa samun lokacin da ranar Kirsimeti aka tsara ma ɗalibai jarabawa a universities a Nigeria? Ku bani amsa mana. Ranar Kirsimeti a ce ranar ana jarabawa a jami'a. Ni ban taɓa ji ba. Amma an taɓa samun ranar sallah an samun yara jarabawa? Ba adadi. Ko a Kano ana yi. To ya kamata wannan a bar shi? Wannan ba ce irli ba ne? Ba ce mutunci ba ne? Waye kula to? A hana 'ya'yan musulmi sa hijabi, a ce kar ku sa. Amma 'yar Kirista ta zo da cross, ba mai tanka mata. Laifin su waye? A ce wai in dai kana aiki irin na kaki to ba za ka aje gemu ba a dokar Najeriya. Wace dokar? Bayan tsarin mulki ya ce kowa ya yi addininsa. Ɓangaren addina in bar gemun nan, don me za ka hana na bari? Kuma menene alaƙar aje gemu da iya sarrafa bindiga? Askarawan Saudiya za ga mutum da gemu har ƙirji, amma in ya tashi rawan sojan ya mafi ka iyawa misali. Amma su waye suke rashin kulawa? Ai mu ne. Inda za mu ce ba mu yadda ba, a ba mu haƙƙinmu, dole abin ya zauna. To muna da irin wannan tsakaninmu. Duk wannan ya yi daidai da me? Wato min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal isi fil bayda'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u ko yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa menene zuhuriha mahmulu. Almadiyat da kuma me? Alhasad a matsayin ciwo cikin cutukan zuci, sannan da kuma Allah mubalat. Daga ciki wato alfaqrul mutakallim, talauci kamar yayi magana, wanda kuma hanyar samun arziki ga sunan da yawa. Ɗan China sai ya zo Kano ya mamaye eka eka ta ƙasa da yawa, ya fi ka arziki, ya ɗibi 'ya'yan garinmu, 'yan ƙasarmu su zama masu ƙwadago gare shi. Inyamuri sai je yanzu misali ya je abbatuwa ya dinga yanka shanu fiye da 50, ya ringa raba ma ainihin Hausawa suna masa talla, ya biya su ladan aikin zuwa kuma a garinmu ne, a ƙasanmu ne. Kai damar da ba za ka iya wannan ba. Kun gane ko? Wannan talaucin ya haifar da almajirci a yau. Wani ya ce wallahi yanzu a lissafin da ake da shi akwai almajirai miliyan 10 a arewacin Najeriya. Miliyan 10. Waɗanda ba su da wani abu tartibi na rayuwa, babu sana'a, babu ilimi, ƙur'anin ba shi ake karantawa ba. Wanda wannan ya sa arewa a yau wai har Kiristoci suke son su buɗe wai cibiyar baiwa almajirai tarbiyya. Kirista. Na jin kila ba ku san da wannan mutum akwai shi. Saboda baccin da muke yi. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa, ga addawa amma na kasa kaiwa gare shi. Wa ma ilaihi wusulu kal isi, yani kal ibil fil bayda, yani fi sahara yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Talauci. Yanzu misali ka tattara misali samarinmu a nan unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da Kundila da Daurawa, nan kewayen nawa misali, da Zoo Road misali. Cikin samarin da muke da su guda ainihin 100, ka tara 100, nawa suke da sana'a nagartacciya ta neman abin kai? Duk kowa wuce shekara 25. Yana da wani abu da zai samu ya kai bakin salati ya taimaka ma baban shi, baba na ɗauke maka kuɗin makaranta, ai kare kai min tarbiyya.
Na kai in fare. Nawa suke da wannan abu ɗin? To bari in tambaye ku, biredin da muke ci tsakanin nan Gyaɗi-Gyaɗi da Kundila da Daurawa da kaza kaza, mu muke yi? Na sha wannan tambayar. Mu muke yi ko baƙi ne 'yan gaba da kuliya suke yi? Kun gane 'yan gaba da kuliya ko? Kun san 'yan gaba da kuliya? Yawwa. Ka san gardawa mu akwai su da hikima. Yace ai na gaban kuliya ne, ai ka gane, ja baki kai shiru. Shin biredin nan mu muke ci ko na 'yan gaba da kuliya ne? Ku gane tsakaninku da Allah. Mu ne? Yawanci mu ne. To mun gode Allah, mun kwaci kanmu a nan. Inda za ka je kasuwanninmu da sassafe ƙarfe 7, 8, kana ganin shagon Hausawa Musulmi a buɗe? Sai 11. Wannan a fahimta ta rashin azanci ne. Shiga Lagos, na sha zuwa a kasuwanni in fito da sassafe za gan sun fito. Suna customer, you no go buy from me? Make una buy, you be the first customer, I go like am. A irin turancin nan kare misali. Mu ko sai ga Bahaushe ya zauna sai 11 tukun. Kaga da safen nan kasuwanci ake mai yawa, za a yaro sayo Lipton, je ka sayo misali biredi, je ka sayo siga. Sai ga mun kulle ba mu fita ba mu damu ba. Arziki na yawa a wannan lokacin. Wa min al-ajaibi wal ajaibu. Ko kun san an yi lokacin da na taɓa ganin a nan Kundila an taɓa yin inyamuran da take sai da tumatir a cikin gidajenmu? Tumatir da safe. Na ce a unguwarmu? A ce je ka gun mama, mama kowa ce je ka samin tumatir. Har ma sana'ar tamu? A garin ku ku fi mu rawa? A namu garin ku sake fi mu rawa? Namu naku ne, naku ma namu ne? Rashin kulawa da yadda talauci ya tsakaninmu. Kun ce biredi mafi yawa muke yi, to mun gode Allah. Kantunan magani na suwaye? Kantunan magani da muke sha a nan Gyaɗi-Gyaɗi. Tsakaninku da Allah, namu ne ko nasu ne? Na'am? To mun kama hanyar kwatan kai. Kaji kuma ko? Ni ba zan saki jiki in je in sai magani a hannun kafiri ba, zan ba ma zan saki jiki da shi ba. Likitocinmu da suke da ƙwarewa suna aikin gwamnati kuma suna da shaguna nasu, suna private practice ɗinsu. Har ma ce je ka shago kaza ka sai magani, kila nasu ne. Wannan menene laifi? In dai aikin gwamnatin da ake biyan albashi sun tsaya suna yi daidai. To na ji yanzu gashi kun tabbatar min biredi nasu ne. Namu ne. Jamil, magani namu ne. Amma kuma nasu ake sarowa. Ba a rabu da bukar ba an haifi habu. To shikenan, in sake tambayar ku, kayan gyara fa, spare part. Yanzu idan wannan kyamara ta lalace, wani ta lalace, ina za mu tafi? Bai kamata mu gyara ba? Ko kun san yanzu waɗannan kaya da kuke gani da suke yaɗa saƙon alkhairin nan, idan suka lalace ranar Lahadi sai dai fa mu yi tagumi. Wa min al'ajaibi. Allah ya ji kan AG Abdullahi da rahama. Mutumin nan a fagen sai da batir, ko kun sani. Arna a Kano sai da suka harare shi a garinmu, a ƙasarmu. Ya tsaya tsayin daka, ya bar duniya yanzu. Na tabbata shagunan ba mutuwa suka yi ba. Suna nan. Kuma ya kamata a yi kishin irin waɗannan. Ga sunan da yawa. Kayan plumbing fa, ka gina gida, kayan da za ka sa na ruwa, su ake saidawa? Makarantu private tun daga nursery masu zaman kansu a Gyaɗi-Gyaɗi da unguwanninmu gaba ɗaya, na su waye kashi 80? Yanzu ba ma jin kunya muna nasu ne, nasu ne, nasu ne, nasu ne, ina namu ne, namu ne, namu ne. Ya Allah, ya laita qaumi ya'lamun. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu ad-dawa'i wa ma ilayhi wusulu. Kal 'aysi fil bayda'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Ku faɗi. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu ad-dawa'i wa ma ilayhi wusulu.
Kal'is fil baida'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Cikin minti 5 da ya rage min, wa ya haddace wannan baitin? Ɗaya, biyu, uku, masha Allah, masha, huɗu, biyar, a waje fa. To malam zo. Karanto mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن العجائب والعجائب جمة.
Wal ajaibu.
والعجائب جمة.
Bismillah akramakallah.
أرز الدواء. حسبنا الله.
To mun gode, kai ƙoƙari. Kun masa barazana ne. Kuma ka ba da ya kawo ko? Wa min al ajaibi wal shikenan ba sai na faɗa, wa zai kawo mana? Faddal, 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 faddal. A saurara. Cikin lokacin da ya rige mana.
ومن العجائب والعجائب جمة قود الدوائب وما إليه وصول كالعيس في البيداء يقتلها الزماء والماء فوق ظهورها محمول.
Mu muna ganin wannan manhaji ne na ilimi ya yaɗu. Shi yasa kullum ina da ni sha'awar a majalisin method ɗina ne nake gani me aka ce dan ka riƙe. Ita ce hikimar da ta sa a harkar karatu na zamani a kowace semester akan jarraba ɗalibi. Dole a san me ka riƙe. Yanzu gashi ya kawo mana ya ƙoƙari, wa zai ƙara kafin mu je ga kuma hadisinmu? Na'am? To shikenan ku faɗa gaba ɗaya saboda yanayin lokaci. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal'isi fil baida'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Sai hadisin mu a gaba ta ƙarshe. Wannan hadisin shine ma kankat, domin yana maka bayani ne kan ga ciwon ga ko maganin. Kuma ɗazu na karanto shi. Wai haddace shi? Ka haddace hadisin? Tafaddal, faddal, faddal, faddal. A gurguje lokaci ya riga ya tafi. Barakallahu fikum. اقرأ.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا المحارم، اتق المحارم تكن أعبد الناس وارض تكن أعبد الناس.
اتقي أعبد لا ناسي.
تكن أعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن وارض بما قسم الله لك تكن مؤمنا.
تكن أغنى الناس.
تكن أغنى الناس.
ناسي.
تكن أغنى الناس وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا.
جميل.
نعم. هذا موقفي.
Ya kansa kenan. In maki na nawa za ku bashi? Cikin 10 nawa za ku bashi? Ai ya haye ko? Domin cikin 5 ya kawo uku. Za ta malam. Ai ya abin nan ko? To wa zai kawo mana gaba ɗaya complete? Mu tsaya haka. Allahu akbar. Babu ko ɗaya? Ta fil kharij a waje fa. To bismillah gafata malam. Ta'al, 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 ta'al. Eh. To ka daga murya kama daga nan, daga murya.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن بجارك.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Jamil. Na'am.
وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا.
Jamil.
وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا. وأحبب للناس ما
Gaskiya na fara jin daɗi cewa za ka dire. Kar ka samu gargara da Allah. Hawil, hawil, hawil.
وأحبب للناس ما أحب.
Ina so duk wanda ya kawo ne zan ba shi littafi da aka kawo min daga Saudiya mai tarin yawa, mai matuƙar amfani. In na samu wannan ɗin hadithin. Hadith kitab, ka bi ni gida zan baka insha Allah ta'ala. Amma kowa ya ci zomo ya ci gudu, sai ka kawo tukun. Bismillah. La ya akhil karim. Kai ƙoƙari, ijlis, jazakallah khair. To bismillah malam. Faddal, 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 faddal. ارفع صوتك، ارفع صوتك.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله تكن أعبد الناس.
اتق المحارم.
اتق المحارم تكن أعبد الناس.
Nas me wannan sinin me kai fata ko kasara li'anna man sakkana salima. Yawa sakin taslim. Domin sai an fito daga mabuyar. Abadan nasi ko nasa kaga ce nas kai shiru.
أعبد الناس.
La.
أعبد الناس.
To bismillah.
وارض بما قسم الله لك تكن، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. وأحسن.
Kaga ba zan gamsu da nas nas ba sai ka taba sin aran nan kasara ce ko fita ko gumba.
تكن وارض بما قسم الله لك تكن، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس.
Masha Allah.
نعم. وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا.
Jamil.
وأحب للناس ما تحب لنفسك.
Ma?
ما تحب لنفسك. نعم. ولا تكثر.
Ai ba karisa ba.
ما تحب لنفسك. وأحب للناس
Ma tuhibbu li nafsika.
وأحب لنفسك. وأحب للناس ما تحب لنفسك.
Takun.
تكن.
Jazakumullah. A kar ka tuna masa. Ga la ya sheikh. Karka tuna mai. Ka bashi. Barakallahu fik. Hawil hawil, lokaci ya tafi.
Iya kalmar nan kaɗai ma.
An fasa larabci.
An kuma yar gida ƙarshen tika tika tike nan. Jazakumullah khair. Wa ahibba lin nas khalas. Wa ahibba lin nas ma tuhibbu li nafsika takun muslima.
تكن مسلما.
Na'am.
نعم.
استمع.
ولا تكثر الضحك.
Wala
ولا تكثر الضحك.
Tukthiri.
ولا تكثر الضحك.
Na'am.
فتميت قلبك.
La la la. Kai ƙoƙari wallahi mun gode. In maki ne zan baka kusan 7.5. Amma ba kawai da nake buƙata ba. Ina so kuma in ba da littafin nan ne. To ina ji sai
Bari a sa 2000.
To.
Wani yanzu zai samu 2000.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To yanzu hannunku ya kenan kaga na ambaci madiyat ɗazu. Ka gani ko? Allahu akbar. Eh? Kaga ra'aitu nasa qad malu ko? Allahu akbar. Kuɗi Allah ka ba mu mai albarka mai yawa. To ku hanzarta lokaci ya tafi yan uwa, waye zai karanta mana? Yanzu ina buƙatar wani ne wanda bai attempting ba ya zo. To iqra. Aishur an sito.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق المحارم تكن مؤمنا، اتق المحارم تكن أعبد الناس، أعبد الناس.
كيف تقول أعبد الناس؟ كيف؟
أه؟
كيف تقول؟
نعم، اسم تفضيل.
أعد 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 أعد.
نعم. اتق المحارم تكن أعبد الناس. نعم. وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس.
حرك السين.
نعم، تكن أغنى الناس. نعم. وأحسن إلى جارك.
إذا قلت جارك سكنت الكاف.
وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، تكن مؤمنا. نعم.
حاول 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 حاول.
نعم. وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك ولا تكثر الضحك، ولا تكثر الضحك.
يعني ما كلت النقطة الرابعة، ما كملتها.
النقطة الرابعة، نعم.
تكون
وأحب للناس.
وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما. تكن مسلما. نعم. ولا تكثر الضحك.
نعم.
فتميت قلبك. ولا تكثر الضحك تموت قلبك. ويموت قلبك.
لا، ka yi ƙoƙari amma baka samu ba. Barakallahu fika. Yan uwa, lokaci ya riga ya tafi. Ga alama dai abin littafin ba zai ciwu ba, kuma 2,000 dokta to A
Ta malam ce. Ai da tun da bata ciwo ba kawai sai a bar
ya kamata ba ku ci.
Abu malam.
Barakallahu fikum. Amma kun yi ƙoƙari ko? Suwa suka yi ƙoƙarin nan ne? To ku je ku rarraba kyauta daga dokta, Allah ya saka da alkhairi. Amma na so a ce da a samu da sai ku samu littafin, yani ku ji da kyau, annabi mu yana ce sallallahu alaihi wasallama, ittaqil maharima takun a'badan nas, a'badan nasi. Ka ji tsoron abubuwa haramtattu sai ka fi kowa bautar Allah. Ayi shiru, mun zo ƙarshe insha Allah. Kuna ji na? Na biyu, warda bima qasama Allahu laka, ka yadda da abin da Allah ya tsaga ya baka. In dai 5,000 nake samu a wata, na haƙura. Allah kamun hanya tafi haka. Kana yi ƙyashi mai 100,000, Allah ne ba shi ne ma ya bani. Sai ka huta, ba ruwanka da wani ƙarnafi a zuciyarka. Shine takun nasi, sai ka fi kowa wadatar zuci. Na uku, wa ahsin ila jarika takun menene? Mu'mina. Ka yi ta makwabcinka sai ka zama cikakken mumini. Na huɗu, wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Ka so wa mutane abin da ke so ma kanka, sai ka zama musulmi na gaskiya. Na ƙarshe kuma, wala tukthir dhahika, kar ka yawaita dariya, taƙaita dariya, saboda yawan dariya, fa inna kathrata dhahiki tumitul qalba, haka hadisin ya ce. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.